يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar. A yau mun yi ranar Asabar, 13 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1440, wanda suka ce shine daidai da 19 ga watan 1, miladiya tana da shekara 2019. Dalilin zaman ba wannan wuri, kamar yadda muka sanar, shine gabatar da wannan muhadara ko wannan karatu mai taken da'awatu ahli sunnati wal jama'a, da'awa ta ahli sunna wal jama'a. Idan aka ce da'awa, kalma ce ta Larabci, amma kusan yanzu an wayi gari idan aka gayyata kusan ta shiga cikin yaran. Da an ce da'awa, mutane suna fahimtar abin da ake nihi shine kira, shine ma'anar da'awa. Wanda nau'ukan da'awa, kamar yadda Alkur'ani da sunna suka tabbatar, nau'ukan da'awa iri biyu ne: ko dai ka samu mutum yana da'awa zuwa ga alkhairi, ko yana da'awa ne zuwa ga sharri. Nau'ukan da'awoyi gaba ɗaya wannan gida biyun suke: ko kai kira zuwa ga alkhairi, ko kuma kai kira zuwa ga sharri. To, ahlus sunna wal jama'a, da'awarsu a dunkule sun zo ne su jaddada da'awa ta annabawa da manzanni da suka gabata, wanda annabawa da manzanni su ne bayin Allah nagari waɗanda Allah ya sunnantar da wannan aiki ta hanyarsu, aikin da'awa da kuma karantarwa da kiran mutane zuwa ga alkhairi. Kai tsaye, abu na farko wanda ahlus sunnati wal jama'a da'awarsu take a kan shi kuma suke kira zuwa gare shi, kamar yadda muka sha faɗa muna nanatawa a cikin darussa, shine ad-da'watu ila tauhid. Wannan shine aslul usul, dukkan gimshiƙai gaba ɗaya na addinin Musulunci, wannan shine gimshiki mafi girma a cikinsu, wannan shine tauhidi. Da'awar annabawa gaba ɗayanta, babu wani annabin da ya zo ya taɓa da'awa bai karantar da mutane tauhidi ba, bai kira su ba zuwa ga tauhidi ba. Yi wannan annabi ba, kuma ba taɓa samun manzon da wannan shine halin shi ba. Allah ya gaya a cikin Alƙur'ani ya ce: "Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa ijtanibu at-taghut." Wannan ita ce ka'idar annabawa. A cikin kowace al'umma Allah ya turo wani manzo na musamman wanda zai zo ya kira mutane, ya yi musu da'awa. Da'awar ka'idar ta guda biyu ce: annafiyu wal isbat, korewa da kuma tabbatarwa. An i'budullah shine al isbat ne, su tabbatar da bauta da ibada ga Allah shi kadai, kada hada shi da kowa. Wajtanibu taghut, a nisanci dagutu, ma'ana a nisanci bautar duk wani abin da ake bauta ba wanda ba Allah ba. A ƙaryatar da wannan bautar, a yi musunta, a kore ta, a tabbatar da bautar ga Allah maɗaukakin sarki shi kadai. Da haka dukkan annabawa idan suka zo mutanensu sukan ce: "U'budullaha ma lakum min ilahin ghairu, min ilahin Ghayruhu. Ku bauta ma Allah madaukakin sarki, ba ku da wani abun bauta wanda ya cancanta ku bauta ma da gaskiya wanda ba Allah ba madaukakin sarki. Shi yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake a cikin shahararren hadisin nan na Mu'adh ibn Jabal wanda yake cikin as-sahihain, lokacin da Annabi ya tura shi ƙasar Yaman, ya ce: "Falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah." Ya zamanto abu na farko wanda za ka yi kiran mutane zuwa gare shi shine su kadaitar da Allah da bauta shi kadai, kada su hada shi da kowa a cikin duk abin da yake haƙƙin shi ne subhanahu wa ta'ala. Da haka ya zamanto asalin da'awar Ahlus Sunna yana bubbuga ne ya tashi daga wannan matashiyar, wanda ita ce kira zuwa ga tauhidi. Duk da'awar da aka gina ta ba kan karantarwa ba zuwa ga tauhidi da tarbiyyantar da mutane kan tauhidi, to wannan da'awa ta saba ma da'awar annabawa. Wa hiya ka jasadun bila ra'as. Misalin ta kuma kamar misalin gangan jiki ne wanda baya da kai, kutumbu, baya da wani unhwani. Da haka ya zamanto Ahlus Sunnati wal Jama'a, tun daga annabawa da manzanni da Ahlus Sunna da suke kan hanyar su, za ga abin da suka yi ba muhimmanci sama da komai shine tauhidi. Da haka Ahlus Sunna, majalis din Ahlus Sunna, abin da ya kamata a karantarwa sama da komai shine tauhidi. A cikin wa'azi da juma'a, hudubobi kenan, da kuma karantarwa da wa'azin gidan talabijin da na gidan rediyo da majalisi wanda yake na gama gari da na kowa da na keɓantattu, babban abin da ya kamata a yi ba komai mahimmanci shine tauhidi. Abu na biyu, tauhidin nan yana da kishiya, wanda su da tauhidi ba su haɗuwa wuri ɗaya, kamar yadda ka san ruwa da wuta ba su haɗuwa wuri ɗaya. Kishiyar tauhidin nan, alladhi yunaqiduhu, wanda yake rusa tauhidi, shine shirka. To da'awar Ahlus Sunnati wal Jama'a tana kahe akan muharabatu shirk, akan yaƙar shirka bi jami'i anwa'i, da dukkan nau'ukan shi. Saboda me? Sun zo ne su yi da'awa su kafa tauhidi. To tauhidin nan yana da kishiya, wadda wannan kishiyar dole sai an murƙushe ta. In dai akwai ta cikin sahu, to akwai matsala. Da haka ya zama to duk inda shirka ta yi yunƙurin shigowa, ta babin zuciya ne ko ta babin furuci ne ko kuma a aikace, za ga Ahlus Sunna sukan yi ƙoƙari su toshe wannan babi na shirka, suna masu koyi da annabawa da manzanni, musamman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kare tauhidi iyakacin karewa, hatta da kalmomi da ke gudana kan harshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya tace su, bai bari ba shirka ta shiga ciki. A ayyukanmu sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu, ya rusa shirka a babin ayyuka. A babin aƙida kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin tauhidi, ya rusa shirka. Da haka ya zamanto da'awar Ahlus Sunnati wal Jama'a da'awa ce ta rusa shirka babba da kuma shirka ƙarama, da kuma rusa masu kafa shirka ɗin, da kuma barranta da ƙiyayya gare su. Saboda shirka, kamar yadda muka taɓa bayani, ma'anarta shine taswiyatu ghairillahi ta'ala billah fi ma huwa min khasa'isillah, daidaita wani da Allah a cikin abin da yake haƙƙi ne keɓantacce na Allah. Shirkan nan ko a babin rububiyya, ta hanyar a dubi ayyukan da Allah yake aikatawa a jingina ma wani su wanda ba Allah ba, kamar halitta, kamar kashewa, kamar rayarwa, kamar saukar da ruwa, kamar hidda tsiro, kamar ɗauke bala'i, kamar kawo aminci, ba da arziki, ɗauke talauci, kawo talauci, shiga kunci da wahala da ɗauke wannan. Waɗannan dukkan su ayyuka ne na Allah. To Ahlus Sunnati wal Jama'a suna tsaye tsayin daka, da'awar su ce duk lokacin da suka ga ana son a ɗauki aiki ko haƙƙi na Allah A baiwa wani wanda ba Allah ba, to za su bayyana da cewa wannan shirka ne. Wannan yana daga cikin ababen da da'awar Ahlus Sunna take gudana a kai, yaƙar shirka. Sannan ko kuma shirka a babin uluhiyya, ayyukan ka kai ɗan adam na ibada wanda kake yi, dole ya zamanto idan za ka yi su kana nuhin Allah ne da su, baka nuhin kowa da su. Yankanka, bakancanka da abin da ya kama da wannan, duka ya zamanto ka tsaftace su ne domin Allah madaukakin sarki. Ko kuma babin sunaye da siffofi, kada a ɗauki siffar Allah a baiwa wani wanda ba Allah ba. Waɗannan nau'ukan shirka gaba ɗaya Ahlus Sunna suna faɗa da su, da'awarsu ta zo ne don ta rusa waɗannan ababai. Shirka kuma ƙarama ce ko kuma shirka babba. Don kamar yadda malamai suka yi bayani, shirka muna da shirka ƙarama wadda take hidda mutum a musulunci, akwai shirka babba kai wadda take hidda mutum musulunci, akwai shirka ƙarama wadda ba ta hudda mutum a musulunci. Amma dukkan biyu ɗin, da'awar Ahlus Sunna ta zo ne don ta tsame mutane daga cikin nau'ukan waɗannan shirkokin zuwa ga haske na imani da kuma tauhidi. Abu na uku, da'awar Ahlus Sunna tana kiran mutane ne zuwa ga su tabbata akan hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana akan sunna. A nan abin da muke nufi da sunna ba ma'anarta ba wadda aka yi sani ta ɓangaren fiqh, cewa idan aka ce sunna abin da Bahaushe ke ce ma ƙaunar farilla, ba wannan sunnar muke nufi ba, ba kuma sunna a istilahin malaman hadisi ba, wanda idan aka ce as-sunna ana nufin hadisi. Abin da muke nufi da sunna a bisa kan ma'anarta ta lugha shine hanya. Da'awar Ahlus Sunna tana gudu ne kan ta ɗora mutane akan hanya daidai wa daida, keke da keke, hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Alaikum bi sunnati", na hore ku da riƙo da sunnata, ma'ana alaikum bi tariqati, ku riƙe hanyata, manhajina, tafarkina, ya zamanto muku shine tafarki. Da haka Ahlus Sunna ba su yarda ba a aƙidarsu, ba su yi imani ba da bin hanyar wani wanda ba Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma da'awarsu gaba ɗayanta suna kiran mutane ne ba wai a riƙe wani shehi ba ko wani malami ko wata ɗariƙa ko wani manhaji. A'a, da'awarsu suna kira ne zuwa ga jama'a su riƙe hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah ya farillanta muna wajibi ne mu bi hanyar shi. Duk abin da ya zo muna da shi wajibi ne mu yi riko da shi. Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da Annabi ya zo muku da shi, to sai ku yi riko da shi. Abin da ya hana ku da gare shi, sai ku hannu, ku nisance shi, ku bar shi. Da haka da'awar Ahlus Sunna da'awa ce mai kira zuwa ga abi hanya ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To ita kuma sunna tana da kishiya ita ma. In an tsayar da sunna, dole za a samu wata kishiya ga sunna, wadda ita wannan kishiyar tana yunkurin ta murƙushe sunna ne, wanda ita ce bid'a. Da an ce sunna, kishiyarta ita ce bid'a. Kamar yadda aka ce tauhidi, kishiyar shi ne shirka. Da haka Ahlus Sunna suna tabbatar da abi sunna ne, kuma suna rusa, suna yaƙar bid'a. To menene bid'a? Idan aka ce bid'a, shine wani abin da mutum zai ƙirƙiro wanda baya da dalili na Qur'ani ko sunna ko ijma'i, ya ƙirƙiro shi ya saka shi cikin addini. Muna fahimta? Ba a babin mu'amala, a babin addini mutum ya ƙirƙiro wani abu ya ce za a bauta ma Allah da shi, za a samu lada, za a samu kusanci ga Allah, za a samu sakamako a kai, za a samu daraja a gobe kiyama in aka aikata wannan. Amma kuma abun baya da asali a Qur'ani ko sunna ko kuma ijma'in malamai. To wannan shi ake kira bid'a, bid'a ta addini kenan. Amma bid'a ta rayuwa, wannan Allah ya halatta muna a kirkiro salula, fanka, lasfika da abin da ya kama da wannan. Wannan yana zancen bid'ar addini, ba a zancen su, saboda waɗannan suna gudana ne ƙarƙashin asali na ayar Allah da yake cewa: Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Duk abin da ke cikin ƙasar nan, Allah ya muna shi ne don mu amfana da shi. Babu abin da yake haramun cikin ababen da ke cikin ƙasar nan sai abin da Ƙur'ani ya haramta ko sunna. Idan ba haka ba, komai ya halatta. Da haka a yau baka buƙatar sai ka samo dalili wanda ke nuna ya halatta ka yi aiki da salula, saboda al'aslu fil ashiya alhil, asali shine halacci. Amma a babin addini ne, babu wanda yake da 'yancin ya ce a yi kaza za a samu lada, ko za a samu daraja, ko za a samu kusanci ga Allah, sai akwai aya cikin hadisi, sai akwai aya cikin Qur'ani ko hadisi wanda ya tabbata, ko kuma ijma'in malamai. To za mu ga cewa bid'a a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta samu sahu ba, ba ta cikin sahu. Amma saboda muguntatta da muninta, da kuma Allah ya ba Annabi labarin cewa za ta zo ta bayyana, duk huɗuba ya Annabi sai ya kwankwace ta. Tun kafin ya shiga huɗuba, a cikin khutbatul haja, a farko farkon buɗe huɗuba, ya gance: "Fa inna khairal hadisi kalamullah." Mafi alkhairin zance shine maganar Allah. "Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Mafi alkhairin shiriya shine shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. "Wa sharral umuri muhdathatuha." Mafi sharrin al'amurra su ne ababen da ake kirkirowa cikin addini. Sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'atin. Duk wani abin da yake kirkirarre a cikin addini, sabo, wanda baya dalili a Qur'ani ko sunna, to bid'a ce. Wa kullu bid'atin dalala. Duk wata bid'a kuma bata ce. Shikenan, Annabi ya ce duka, ba wanda zai da bid'a karama ko bid'a babba ko sabuwa ko tsohuwa, wadda aka yi a gabas ko yamma ko kudu ko arewa, duka Annabi ya ce bata ce. Kuma da'awar Ahlus Sunna tana kahuwa ne, tana gudana ne don rosa su gaba ɗayansu, don rosa su gaba ɗaya. Annabi ya ce: "Wa iyyakum wa muhdathatil umur." Ka shedinku da ababen da suke sababbaki waɗanda ake ƙirƙirowa a cikin addini. Da aka yi wa musulmai, waɗannan ababe guda huɗu su ne ababe mafi mahimmanci waɗanda da'awar sunna take kula da su: kafa tauhidi, rusa shirka; kafa sunna, rusa bid'a. Waɗannan ababe guda huɗu su ne mafi mahimmancin abunda da'awar Ahlus Sunna take gudana a kai. Ahlus Sunnati wal Jama'a a cikin da'awarsu suna da waɗansu usul guda uku, gimshiƙai, asali, tushe ne guda uku, wanda waɗannan tushen guda uku da su suke da'awa, kuma gare su suke kiran mutane zuwa ga su yi riko da su. Waɗannan asali guda uku, idan Ahlus Sunna suna da'awa, addininsu gaba ɗaya yana gudana ne kan waɗannan ababe guda uku. Sannan ba wai gudanar da addinin ba akan waɗannan ababen guda uku kaɗai, a'a, suna kiran mutane zuwa ga su yi aiki da waɗannan ababen guda uku. Waɗannan ababen guda uku su ne alkitab wa sunna as-sahiha, sunna ingantacciya, da kuma fahimus salaf, fahimtar magabata. Ahlus Sunna, da'awar mu gaba ɗayanta tana gudana ne kan waɗannan ababe guda uku: kan Ƙur'ani da sunna, fahimtar magabata. Sannan muna kiran dukkan duniya, ba wai 'yan bid'a kaɗai ba, a duk duniya ce muke kira zuwa ga su zo su yi riko, su yi addini da waɗannan ababe guda uku: Ƙur'ani, sunna, fahimtar magabata. Wani zai ce, wato ina kuka sa ijma'i? Haka ne ko ba haka ba? Ina kuka sa ƙiyasi? Sai mu ce da ijma'i da ƙiyasi, kasancewarsu hujjoji, Ƙur'ani da sunna su ne suka tabbatar da haka, da haka suna shigewa ciki. Muna fahimta? Ƙur'ani da sunna da fahimtar magabata shi ke nuna suna lura da ijma'i kuma suna lura da ƙiyasi. Da haka in ka tabbatar da waɗannan ababen guda uku, lazimin tabbatar da su ka tabbatar da waɗancan ababen guda biyu, don suna shigewa a ciki. Dangance da riko da Alƙur'ani, Da sunna da fahimtar magabata. Akwai nasoshi da dama wanda suka zo a Qur'ani da sunna da kuma maganganun magabatan wanda ke tabbatar da cewa waɗannan asalin guda uku dole ne mutum ya zama yana gudana ne akan su cikin addini. Allah madaukakin sarki ya ce: ya ayyuhan nas, ya ku taron mutane, qad ja'akum burhanun min rabbikum, hujja ta zo muku yankakkiya mai yanke muku duk wani hanzari daga Ubangijinku. Wa ake nuhi da hujjan nan? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa anzalna ilaikum nuran mubina, sannan kuma mun saukar zuwa gare ku wani haske, hasken kuma bayyananne, wanda shine Alqur'ani. Ma'anar wannan, duk wanda yake so ya samu haske a rayuwar shi, haske a kabarin shi, haske gobe kiyama, to yayi riko da Qur'ani, dan Qur'ani haske ne. Fa ammal ladina amanu billah, amma kaga waɗanda suka yi imani da Allah, wa atasamu bihi, suka yi riko da Allah, ma'ana da addinin shi, fasayudkhiluhum fi rahmati, Allah madaukakin sarki zai sanya shi, zai saka su a cikin wata rahama wadda take ta musamman daga gare shi, da kuma falala wadda take ta musamman. Wanda ya riko da Qur'ani bayan ya yi imani da Allah, ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da Allah, ya yi riko da Allah, Allah zai sanya shi fi rahmatin min, a cikin wata rahama ta musamman daga Allah madaukakin sarki da kuma falala. Kuma Allah madaukakin sarki zai shiryar da su zuwa ga hanya da tafarki wanda yake madaidaici. Wannan ayar dalili ce da ke nuna cewa wajibi ne musulmi ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne ya yi riko da Alkur'ani. Idan ka yi riko da Alkur'ani, za ka samu haske. Bayan ka samu haske, Allah zai saka cikin rahamar shi ta musamman da kuma falala. In kuma ka riƙe Ƙur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah zai shiryar da kai tafarki wanda yake madaidaici. Da haka wannan nassi din, wannan aya dalili ne akan wujub, wajabcin bin Qur'ani da sunna. Allah ya ce: wattabi'u, ku bi, ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi mafi kyawun abin da aka saukar zuwa gare ku daga Ubangijinku, wanda shine Alqur'ani, gabanin azabar Allah ta zo muku kwatsam alhali ku ba ku sani ba. Wannan ayar ita ma tana nuna umarni ne ga musulmi ya bi Alqur'ani, ya yi riko da ainihin Alqur'ani tun kahin azabar Allah ta shahe shi. Idan ka yi riko da Qur'ani, to ka tsira kenan daga azabar Allah madaukakin sarki. Amma ta ɓangaren riko da sunna, wanda a wannan gabar abin da muke nufi da sunna shine mai hadisi, riko da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma bauta ma Allah a bisa kan hasken su da na Alqur'ani. Allah ya ce: wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ya ce mun saukar maka da azzikru. Me ya azzikru? Shi da Alqur'ani. Da muka saukar maka da Qur'anin nan, babban aikin ka shine me? Litubayyana lin-nas, dan kai wa mutane bayani dalla dalla, filla filla, kai musu sharhin Qur'ani. Saboda Qur'ani yana daga cikin mu'jizar shi, Allah zai kawo aya ɗaya wadda wannan ayar tana buƙatar a yi dogon bayani, a yi maka fashin bakinta. To sai a saukar da ayar, sai a bar sharhi da bayani a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga ba yadda za ka iya addini da Ƙur'ani kadai banda hadisi. Saboda idan ka riƙe Ƙur'ani kadai kai watsi da hadisi, to yanzu kana riƙe da Ƙur'ani amma baka da sharhi kenan, baka da bayani. Allah kuma ya gai cewa Annabi shi ke bayanin mai Ƙur'ani. Da haka ina bayanin yake na Annabi sallallahu alaihi wasallam? Tunda tambayar da za a yi anan, ya yi bayani ko bai yi ba? Idan ka ce bai yi ba, ka yi ridda. In ka ce ya yi, to ina yake? To bayanin nan shine sunna.
In ka ce a bayanin yana cikin Qur'ani, shi Qur'anin kuma shine bayani, sai a ce in ka ga haka ka nuna cikin Qur'ani akwai tufka da warwara kenan. Saboda Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra. Me ya zikr din? Alqur'ani. Sai aka ce dan kai bayani, wannan sai ya nuna bayanin daban, a zikir din daban. Ababe biyu ne kenan, Qur'anin daban, bayanin shi daban. Da haka ba yadda za a yi ka bauta ma Allah ka ce Qur'ani kadai banda hadisi. Abinda zai baka mamaki ga masu cewa ba su yarda da Qur'ani, ba su yarda da hadisi ba, su sun hana hadisi annabi ya bayani, amma kuma ya muna jin su gidajen rediyo da gidajen talabiji suna wa'azi, suna bayani, suna sharhin Qur'ani. Kai da an wannan zamani kai sharhin Qur'ani, amma ka hana annabi yayi, kuma shi aka saukar ma da Alqur'ani. Ba suna ba da bayani ba, su ba da misalai, har su ba da misalai na duniya da abin da ke kama da haka, amma ma'anar magana su kenan. Annabi tun da ya zo ya fara wa'azi sallallahu alaihi wasallam, kawai aya ce kawai yake ja ya shiru, bai taba wata magana bayan haka ba. Wannan a hankalce ma zai yi, balle addinance. Allah ya ce mun saukar maka da Alkur'ani dan kai wa mutane bayani abin da aka saukar maka. Bayanin annabi kenan sharhi ne na Qur'ani. Saboda haka sai Allah ya tsare halshen annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zamanto baya magana kan son rai, baya gayin abu sai wanda yake gaskiya, ko a wasa ko a babin raha. Annabi sallallahu alaihi wasallama la yaqulu illa haqqan, baya gayin sai abin da yake gaskiya. Shi yasa Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Duk furucin annabi sallallahu alaihi wasallama baya furuci na son rai, in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da aka saukar ma annabi da yake mutane bayanin addini akai, wahayi ne daga Allah madaukakin sarki. Sannan a cikin Qur'ani Allah ya nuna haramcin mutum ya saba ma annabi. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Wanda suke saba ma umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam su ji ma kansu tsoron kada wata fitina ta same su, kada wata fitina ta same su. An tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim, ko wata azaba mai raɗaɗi ta zo ta mamaye su, ta kwashe su, ta same su. Idan kai musu ka saba ma annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan zai iya kai ka zuwa kai ridda gaba ɗaya, zai iya kai ka zuwa ka afka ma shirka, zai iya kai ka zuwa ka saba ma annabi ka afka ma bid'a. Wata azaba ta Allah mai raɗaɗi mai ciwo ta ainihin samu mutum. Shi yasa matsayin sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana da shi a hadisin da al-Imam Abu Dawud ya rawaito, yake cewa ala wa inni u'titu al-Qur'an wa mithluhu ma'ahu. Annabi ce ku saurara, ni Allah ya bani alqur'ani da kwatankwacin qur'ani tare da qur'ani, shine sunna. Da haka babu bambanci tsakanin qur'ani da sunna, ta kasancewa kowane ɗaya daga cikinsu wahayi ne, kuma kowane daga cikinsu wajibi ne kan imani da shi, kuma kowane daga cikinsu ana kawo hujja da shi, ana bauta ma Allah ai addini da shi. Amma dangance da abin da ya shahi ɓangaren fahimtar magabata, mun ce ƙur'ani da sunna kowanne mun kawo dalilin da ke nuna wajabcin musulmi ya riko da shi kuma ya dinga ɗaukar addini ciki. Na uku shine mai fahimus salaf, fahimtar magabata. Da haka idan ka ce kai ƙur'ani da sunna, to kai da ahlus sunna har yanzu akwai saura. Don wannan da'awar in ka cire 'yan ƙalaƙatu, 'yan gungiya, duk sauran ɗariƙu kowa yana cewa ya imani da me? Da ƙur'ani da kuma me? Sunna. Ashe ba nan ba ne gizo ke saka. Wannan sharaɗi na uku nan ne ahlus sunna wal jama'a suke bambanta da sauran ahlul ahwa, sauran mabuta son rai, shine riko da fahimtar magabata. In ka jawo aya cikin ƙur'ani sai ka fassara, sai ka gama, sai a tambaye ka, to wannan fassarar da irin wannan salon da kai, annabi ko sahabbai ko tabi'ai wa ya fassara ta haka? In ka ce a babu, to sai mu ce mai da abunka a gidanku, ba mu da buƙata. Saboda ya Aka buɗe wannan ƙofa, kowa ya zo ya fassara yadda ya ga dama, to duk wata bid'a za ta shiga. Duk wata bid'a za ta shiga. Saboda me? An maida Ƙur'ani kenan gona ce wadda kowa yana iya gani abin da ya ga dama. Kawai sai Bahaushe ya ce "I wa rabbi", ya ce "I Hausa ce." Hausawa ne Allah yake magana nan. Tunda ana cewa "i" da Hausa, kawai sai mutum ya ce "I Hausa ce." In babu wannan ma'aunin wanda za a gane kyaukyawan tafsiri da fahimta ingantacciya ta nassoshin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar magabata, to kowa yana iya saka bid'a shi. Duk wani musulmi ya tambaye kanshi, duk waɗannan 'yan bid'a yau da ke da'awa zuwa ga ɗariƙunsu da bid'o'insu, kowanne in yana wa'azi me yake karanta? Ba Ƙur'ani ba ne? Ƙur'anin da ke gidanka, yake gidana, yake gidanku, yake gidan shi, duk Ƙur'anin guda ne. Haka ne ko ba haka ba? Hadisan kuma, in ba waɗanda su ba su yarda hadisan ba gaba ɗai, ko kuma waɗanda sun yarda amma suna da irin nasu, kamar 'yan Shi'a kenan. Kowa ya yarda da Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. To wani sai ya ce abin mamaki, to sabanin me ake? Sabanin shine wancan yana bin Qur'ani da sunna a bisa kan fahimtar shi da ra'ayin shi. Wannan kuma Ahlus Sunna ya ce sai Qur'ani da sunna a bisa kan fahimtar magabata. Su wane ne magabata? Magabatan nan su ne waɗannan ƙarnuka guda uku, da ƙarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama daga wanda suke tare da shi, wanda su ne sahabbai, sai ƙarnin tabi'ai, wanda tabi'an nan ɗalibai ne na sahabbai, sai tabi'ut tabi'ina, wanda su kuma ɗaliban ɗaliban sahabbai ne. To in aka ƙayyade addini, aka ƙayyade da'awa da waɗannan ababen, aka ce ba a fahimtar addini gaba ɗaya sai da irin fahimtar magabata, to kaga addini yana da katanga kenan. Ba duk wanda ya taso ya hauro ya shigo ba yake iya shigar da abin da yake so. Saboda me? Su magabatan nan ta ɓangaren da imaninsu da zuciyarsu da kyaukyawar manufarsu, Ƙur'ani da sunna sun tsarkake su. Annabi ya ce khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Mutanen da suka yi dukkan mutane, karnin da ya yi duk wani karni cikin wannan al'umma, Annabi ya ce shine karni na, sannan masu bi musu tabi'ai kenan, sannan masu bi musu karni guda uku. Kaga waɗannan Annabi ya tsalkake su da addininsu da ɗabi'unsu da zuciyarsu da manufarsu, suna da manufa kyaukyawa ce. To amma duk waɗanda ba su ba da suka zo baya, ko ka samu mutum zuciyar shi tana da matsala, ko kuma yana da ƙaramcin fahimta, ko kuma akwai wani son rai tare da shi, ko yana kan wata bid'a wadda wannan bid'ar ita ke jan shi ya fassara nassoshi da ra'ayin shi. Amma sahabbai, ka Qur'ani da sunna duka larabci ne, su kuma Larabawa ne asliyina, Larabawan gangariya. Hatta waɗanda ba Larabawan ba daga cikinsu sun taso cikin Laraba, da haka sun ji yaren larabcin da baya da shakku, da haka sun yi kowa jin larabci da warko kenan, sun yi kowa imani. Duk imanin ka ba kai ga waɗannan bayan Allah na gari. Na biyu kenan. Sannan na uku, su gaban Annabi suka zauna, shi ke jan aya ya fassara musu. To kenan kaga duk abin da bai zama addini ba a waɗannan karnuka guda uku, to ba zai taɓa zama addini ba har ƙiyama ta tashi. Kamar yadda Imamu Malik rahimahullahu ta'ala yake cewa, Allah ya ce wa man yushaqiqir rasul, duk wanda ya saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana ga mutum, wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin, yabi wata hanya ta waɗanda ba hanyar masu imani ba ce. Su ne al-mu'minun cikin wannan aya? Su ne sahaba. Ya bi hanyar da ba ta sahabbai ba, to sai Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu shibintar da shi zuwa ga abin da ya shibintar da kanshi, sannan kuma wa nuslihi jahannama, za mu saka shi cikin wutar jahannama, wa sa'at masira, jahannama ta zamanto mutum makoma. Wannan al'amarin ya munana. Duk wani mai sukar sahabbai ko mai zagin sahabbai, in ya koma gida ya zauna ya natsu ya karanta wannan ayar da kyau, Allah ya ce in baka bi irin hanyar sahabbai ba, dan jahannama kake. Muna fahimta da kyau? Ko Hausa kake ji, ko Larabci kake ji, ko ma da irin yare kake ji, ka je ka samu fassarar Qur'ani ƙarƙashin wannan ayar, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi hanyar da ba hanyar sahabban nan ba da suka yi imani da manzo Allah. Ƙarshen ayar Allah ya ce wa nuslihi jahannam, za mu saka shi jahannama. Ashe to tunda Allah ya tsalkake sahabban, ya tsalkake hanyar su, ya tsalkake addinin su, dole ne mu bi hanyar su, mu yi imani da koyi da irin nasu. A wata ayar mai Allah yake cewa? Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Su Yahudu da Nasara da sauran mushrikai, su ne Allah yake magana cikin wannan ayar. In suka yi imani da irin abin da ku sahabbai kuka yi imani, faqad ihtadaw, sun shirya. Fa in tawallaw, in suka juya baya suka ce su ba su imani irin na sahabbai, ba su yadda da abin da sahabbai suka yadda da shi ba, to fa inna ma hum fi shiqaq, suna cikin jayayya ne. Shi yasa da zaka ɗauko tarihin Shi'a, karatun ɗariƙun Shi'a kadai wani tashin hankali ne. Kuma kowa ya ce shi ne kan gaskiya, shi ne mai son Ahlul Baiti. Saboda me? Yayin da ya zamanto sun yi watsi da mazhabin sahabbai, wanda da sahabbai din da Ahlul Bait mazhabin su guda ɗaya ne, da haka sai zamanto hum fi shiqaq, suna cikin jayayya da saɓani, kullum ana cikin tankiya. Sannan waɗannan sahabban, don kai sallah sai ka roƙi Allah ya sa ka bisa kan hanyar su. Me kake cewa kullum? Ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim, hanyar waɗanda Allah kai musu ni'ima, Allah ka shiryar da ni kan hanyar su. Waɗanda Allah ya musu ni'ima su ne wa? Su ne wanda yake a cikin Suratu An-Nisa, as-siddiqin da shuhada da me da as-salihina. Kaga Abubakar Siddiq ne da nassin maganar Annabi, "Uthbut ya Uhud, fa inna ma alayka nabiyyun", sai ya ce me? "Wa siddiqun". To in ka ce ya Allah ka shiryar da ni tafarki madaidaici, kamar kana cewa ya Allah ka dora ni kan hanyar su Abubakar da Umar da Usman da Aliyu ne. In ba ka son wannan hanya, to ka daina karanta Fatiha. Shi yasa wanda daga cikin magabata da aka tambaye shi, da Allah ya ce ihdina siratal mustaqim, menene as-siratal mustaqim? Ya ce Abubakar wa Umar. Abubakar da Umar su ne as-siratal mustaqim ne. Saboda me? Ya hararo waccan ma'anar ayar da ke cikin Suratul Nisa. Waɗannan bayan Allah, Umar shahidi ne, Abubakar kuma Siddiq, yana daga cikin as-siddiqina. Da haka addu'ar da kowane musulmi yake so 17 ga yini, Allah ya shirya da shi hanya madaidaiciya, ita ce hanyar waɗannan sahabbai da wanda suka biyo bayan su da ainihin kyautatawa. To duk rikicin duniya da rikicin addinai gaba ɗaya, da za a riƙe waɗannan ababen guda uku, ya zama to ana da'awa da su, ana kiran mutane zuwa gare su, da rikicin duniya ya ƙare tsakanin musulmai. Sahabban nan da magabata, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa al'umma za ta tarwatse, mahitar ita ce me? Ya ce shine wanda yake kan irin hanya ta da ni da sahabbaina, ma ana alaihi yawma wa ashabi, wanda yake kan irin abin da ni da sahabbaina muke a kai, wannan su ne za su tsira. A wata riwaya ya ce humul jama'a, aljama'a ɗin nan su ne waɗanda za su kuɓuta, wanda suke kan irin hanyar aljama'a. Imam al-Barbahari wa ghairuhu min a'immati sunna, zaka ji suna fassara aljama'a su ce wal jama'atu ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, jama'a su ne sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da'awar Ahlus sunna bayan waɗannan ababe guda uku, waɗannan asulai guda uku da muka yi bayani, da'awar mu tana kira zuwa ga jam'u kalimatil muslimin. A wayi gari duk musulmai gaba ɗaya muna kira zuwa ga kalmar su ta zama guda, hanyarsu, manhajinsu, aƙidarsu, da'awarsu, kiransu ya zama to abu guda ɗaya ne, babu bambanci. Da haka mu Ahlus sunna muna faɗa da rarrabuwar kanu. In kaga Ahlus sunna sun rarrabu, to sun saba manhajinsu kenan, sun saba ma manhajinsu kenan.
Sannan mu bambanta, akwai bambanci tsakanin saɓani da rarrabuwa, ba ɗaya ba ne. Mukan iya mu saba ma juna amma ba mu rarrabu ba. Saɓani kam akwai shi cikin wannan al'umma, amma rarrabuwa shine abin da shari'a ta hana. Amma saɓani a babin fahimta, a kawo nassi, wannan ya fahimci kaza haramun ne, wannan ya ce abin da ya fahimta makaruhi ne, wannan akwai shi tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai ne suka gama yaƙi, aka zo Annabi ya ce ashe Banu Quraiza, sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayan ku yayi sallar la'asar sai Banu Quraiza. Sahabbai suka kada dawakansu suka nufi Banu Quraiza. Ana bisa hanya sai la'asar ta yi. Ya za a yi? Waɗansu suka ce mu tsaya mu yi la'asar. Abinda Annabi yake nuni da waccan magana, kada kowa ya sallah sai a Banu Quraiza, yana nuhin mu yi gaugawa sallah ta isko mu can. Amma tun da yanayi ya kama sallah ba ta isko mu can ba, kada mu jinkirta sallah, mu yi ta. Waɗansu suka ce ina, zahiri kawai Annabi ce ai sallah a can, to can din za a sallah. Aka rabu biyu, wanda suka yadda su yi sallah suka yi sallah, wayanda ba su yadda ba sai suka zo can suka yi sallah. Da aka zo da wayanda suka yi sallah da wanda suka jinkirta, duk Annabi ya haɗa su sahu ɗaya, ya yi jihadi tare da su, sallallahu alaihi wasallam. Kaga nan sun yi saɓani amma ba su rarrabu ba. Rarrabuwa shine almazmum, shine abin da sunna take zargi sama da dukkan komai. Amma sabanin fahimta wannan kan la mahala akan same shi. Shi yasa Allah ya ce wala takunu minal mushrikin, kada ku kasance cikin mushrikai, kada ku kasance kamar mushrikai, alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, wanda suka tarwatsa addinin su, suka zamanto ɓangare ɓangare, aqida aqida, dariqa dariqa, daban-daban. Wa kanu shi'a, kullu hizbin bima ladayhim farihuna. Kowane yana alfahari da ɗariƙar shi, kowane yana alfahari da ƙungiyar shi, kowane yana alfahari da tashi jama'a. Kada ku yi haka. To kaga yanzu yana daga cikin sharrin bid'a kenan da rarrabuwa. Idan aka rarrabu, in mutum ya zame, in ya koma gefe sai ce duk wanda ba shi ba batacce ne. Wancan ma ya balle ya koma gehe ya ce duk waliyin da ba nasu bai kai waliyi ba. Wani ma ya koma gehe ya ce to ai nasu shine khatimul auliya, daga shi ma babu wani waliyi, an cike. Muna fahimta? Wani ma ya ce in ka shigo tashi ɗariƙa, ziyarar kabarin wani musulmi waliyi wanda ba nasu ba haramun ne. In kai haka ka warware ɗariƙar. Muna fahimta? To wannan shine abin da shari'a ta hana. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba da labarin cewa za a rabu kashi 72, ba umarni ne yake mu rabuwa, tsoratar da mu ne yake daga rabuwar. Kada ka zamanto cikin waɗanda ke rarrabuwar, kai ka dage kan Qur'ani da sunna da kuma fahimtar magabata. Saboda haka da'awar mu ta Ahlus Sunna wal Jama'a tana kiran mutane zuwa su bar dukkan ɗariƙu gaba ɗaya. Ɗariƙa guda ce akwai wadda Allah ya yarda da ita, ita ce ɗariƙar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yarda Annabi ya isa, ɗariƙar shi ta isa, to ya yarda da duk wata ɗariƙa ya biyo ta. Amma in ka ce ka yarda da Annabi amma za ka yi wata ɗariƙa wadda ba tashi ba, to da sauran rini a kaba. Dole ka rusa duk wata hanya wadda ba ta Annabi ba. Annabi kadai sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne yake da hanyar da ake kira musulunci, wadda wajibi ne a bita da ita ce hanyar Annabi, ita ce hanyar annabawa da suka ainihin gabata. Da haka ɗariƙu da ƙungiyoyi na addini. A nan idan muka ce ƙungiya ta addini, ba muna nufin ƙungiya wadda ake zuwa a kafa wadda za mu yi aiki ƙarƙashi ba. A muna nufin ƙungiyoyi waɗanda mai wanda kamar matsayin ɗariƙu suke da aƙidar ta kowace ƙungiya da mazhabinta. Amma waɗannan ƙungiyoyi da ake buɗawa, wanda Ahlus Sunna na buɗawa, wanda ba Ahlus Sunna ba na buɗawa, da manufar a taro a yi aiki, wannan in buƙata ta kai mu muyi, muka tsara ta kan tsarin da bai saba ma Qur'ani da sunna ba, wannan alkhairi ne. Yana shiga cikin babin wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya kan ayyukan aikin da'a da ayyuka na alkhairi. Amma in ita ma ta zamanto wani abin da ake tahiya kan bid'a ko ana kan tsarin da ya saba ma sunna, to ita ma ta zama sharri kenan. Ita ma ta zama sharri kenan. Da haka ya kowa musulmai, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa musulmai Musulmi ga musulmi kamar misalin jiki ɗaya ne. In wata gaba ta yi rashin lahiya, duk sauran gangan jikin gaba ɗaya ko ina zai karɓa. To haka ake son musulmi su zama. A cire saɓani, a cire rarrabuwar kai, a dawo a haɗa kai, a zan uwa ɗaya uba ɗaya. Amma haɗin kan kan waɗancan asali guda uku: kan Ƙur'ani, sunna, fahimtar magabata. Kowa ya ajiye mazhabin shi, kowa ya ajiye ɗariƙar shi, kowa ya ajiye ƙungiyar shi, a dawo a riƙe waɗannan uku, saɓani zai ƙare. Saboda duk wani jahilci da akwai a yau, ko wata shirka, ko wata bid'a, ko wata banna da akwai, wallahi bata kai wadda annabi isko ba a mutanen jahiliya. Amma da mu ya haɗa kansu? Ba za ka tambaye kanka ba, ya kai annabi ya haɗa kan al'umma irin wannan al'ummar da jahilci ya kai inda mutum zai ɗawafi ba riga ba wando saboda tsabagen jahilci? Al'ummar da mutum zai je ya sassaƙo icce ya aje gaban shi, yana mai ibada, yana mai yanka. Jahilci ya kai inda mutum uwar da ta aihe shi baya ruwan shi da ita. Idan uban shi ya mutu ya baro mata, zai mai da shi, zai gaji hatta matar, ya gaji dukiyar uban, kuma ya gaji matar uban shi ya dinga kwana da ita. Duk yadda kake tsammanin a yau akwai shirka ko bid'a ko jahilci, wallahi bai kai na jahiliya ba. Amma kuma al'umma kanta ya haɗu dami Qur'ani da sunna, har aka zo har lokacin ƙarshe-ƙarshen zamani kayan saɓani ya bayyana, duka ana nan kai haɗe kan Qur'ani da sunna bisa kan fahimta ta magabata. To babu abin da zai gyara wannan al'umma sai abin da ya gyara na farko. Wannan magana kuma Imam Malik ya gaida, ya ce ba abin da zai gyara wannan al'umma ta ƙarshe sai abin da ya gyara na farko. Karanta Qur'ani, me Allah yake cewa? Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan. Allah shine ya turo manzo a cikin ummiyawa wanda ba su iya karatu ba, ba su iya rubutawa ba. Ayyukan da yake yi kamar haka: ya tulu alaihim ayati, yana karanta musu ayoyin karatun Qur'ani, yana karanta musu Qur'ani. Wa yuzakkihim, yana tsarkake su, ya tsarkake su daga shirka da miyagun ɗabi'u, ya tsarkake su daga shirka da bid'a da kuma al'adu miyagu da ɗabi'un da ba su da kyau da kuma sabon Allah. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba, yana ilmantar da su Qur'ani, ilimi, tsantsar ilimi, wal hikma da kuma sunna. Sai Allah ya ce mai wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Kahin ya zo da waɗannan ababen, mutane gaba ɗaya suna cikin ɓata ce bayyananniya. Amma me ya tsamo su daga cikin ɓata suka shigo hasken imani? Su ne waɗannan ababen: tilawatul Qur'an, karanta Qur'ani ɗin, tsalkake su daga shirka da bid'a da miyagun ɗabi'u da sabo, sannan ilmantar da su ilimi, sannan kuma ilmantar da su hadisi. To waɗannan ababen su ne annabi ya gyara al'umma da su, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka idan ana son kan musulmi ya haɗu, a daina saɓani, a zaman an zama alƙibla ɗaya, al'umma ɗaya, aƙida ɗaya, magana guda ɗaya, to dole sai an dawo kan wannan asulai. Sannan kamar yadda a babin addini muke kira zuwa ga kanun musulmai ya zamanto ɗaya, haka a babin duniya. A babin duniya shine mai a babin shugabanci. Da'awar mu ta Ahlus sunna bata yadda ai shugaba biyu ba a ƙasa ɗaya, shugaba guda ɗaya ne ake. In aka tsayar da shugaba aka ce wane shine shugaba, duk wanda ya zabura ya ce zai zama shugaba, annabi ce faqtulu ka'inan man kana, ku kashe shi ko dan gidan wane ne. Da haka musulmai ba su shugaba biyu. Muna fahimta? Ba a shugaba biyu a cikin tahiyar musulunci. Da'awar sunna ta hana wannan. Shi kuma wannan shugaban guda ɗaya wanda muka sa ya zama to jagoran, za mu yi mai biyayya, za mu yi mai da'a, mutumin kirki ne ko kuma mutumin banza ne. Idan ya muna umarni da aiki, za mu saurari maganar shi kuma za mu je mu aikata, sai dai in sabo ne ba za mu aikata ba. Inna ta'atu fil ma'ruf, ana yi ma shugaba biyayya da'a ne cikin aikin alkhairi. In ya umarni da sabo, to nan ne ake gane bambancin Ahlus sunna da khawarij. Ahlus sunna sai ce ba zan yi ba, sai ya koma ya zaman shi, ya dinga zuwa yana ma shugaban wa'azi, yana mai addu'a Allah ya shiryar da shi. Shi kuma khawarij ya ce ba zan yi ba, Kuma na ɗauki makami. Muna fahimtar bambancin? Rishin yi wa mutum ɗa'a kan saɓon da ya umarni daban yake da kuma cire hannu daga yi mai ɗa'a. Ba za ka yi mai biyayya kan saɓon ba, amma yi mai ɗa'a cikin sauran abin da yake aikatawa na alkhairi, wannan za ka ci gaba mai ɗa'a. Amma in ya ce a saba, sai mu ce ba za mu yi ba. Sai mu ce ba za mu yi ba. Sannan kuma za mu yi haƙuri da shi, ko da ko fajiri, misali yana satar kuɗin ƙasa, misali yana zalunci, yana aikata saƙo, za a dinga yi mai nasiha da irin nasihar da shari'a ta yi umarni, a zo wajen shi a mai nasiha. Sannan wannan saƙon za mu yi iyakacin ƙoƙarin mu ga mun yi mai wa'azin kada ya bari ya ci gaba. Sannan mu ba za mu aikata ba, amma kuma ba za mu yi hito na hito da shi ba. Kai, Annabi cewa ya yi kahin za a zo a samu waɗansu shugabanni. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim, Kitabul Imara. Yace za a samu waɗansu jagorori, la yahtaduna bi hudaya, ba su gudana kan shari'ata, ba ruwansu da shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala yastannuna bi sunnati, kuma ba su aiki da sunnata. Manzo Allah ya ce kuma za a samu waɗansu mutane tare da su, qulubuhum qulubu shayatin, zukatansu zukatan iblisai ne, shaidanu, amma jikin kuma ɗan adam ne. Huzaifa ya ce, manzo Allah, irin waɗannan idan suka bayyana ina da rai, mi zan yi? Manzo Allah ya ce, tasma, ka saurari maganar shugabanka, wa tuti, kuma kai mai da'a, wa in darabaka, wa in daraba dhahraka, ko da ya kama ka ya zazzane ka, wa akhadha malak, ko da ya ƙwace ma dukiyarka. Wa ya ga wannan? Annabi ne ga hadisi cikin Sahih Muslim. Da haka mu da'awar mu ta Ahlus Sunna, shugaba in dai musulmi ne, ba mu da matsala da shi, za mu yi ma da'a. In kana da sabo ko zunubi, za mu yi maka nasiha. Nasihar kuma ba kamar yadda muke gani ba, mutum ka zo bisa mimbari ko gidan rediyo kai ta caccaka shugaba, wannan kunyatarwa ne, ba nasiha ba ce. Za a zo wajen shi, ga ka gashi, ka ja mai aya, ka ja mai hadisi, assalamu alaikum. Da muna fahimta? Da haka mu a aƙidar mu da da'awar mu, shugaba guda ɗaya ne muke kira zuwa gare shi, a yi mai biyayya, a yi mishi da'a.